A yi haƙuri, a ci gaba da bin haƙƙi ta hanyoyi na shari'a tare da bin doka da oda. Idan aka yi tashin hankali, 'yan uwanku ne maza da mata za su wahala. Shi yasa kullum rigima ba ta da amfani. Ko me za a samu in an kashe mutum, wanda aka kashe mutumin Rimin Zakara ne. Wanda aka ji wa rauni mutumin Rimin Zakara ne. Dukiyar da aka lalata dukiyar mutanen Rimin Zakara ne. Saboda haka kare rayuwa da dukiyar al'umma da mutuncin mutane shine a gaba. سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Masu girma 'yan majalisa da hakimai, jami'an tsaro, 'yan jarida, limamai, jagorori, dattijai, matasa na wannan gari mai albarka na Rimin Zakara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayani ya gabata, muna ƙasa mai tsarki. Aka sanar da mu wannan labari mara daɗi na abin da ya faru a wannan gari. Shi ya sa muka aiko muka ce, insha Allah muna dawowa yau, kuma kafin mu je gida za mu fara zuwa nan. Mu jajanta wa kanmu akan rashin 'yan uwa da aka yi mutum biyu, da addu'a waɗanda suka jigata Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka rasu Allah ya karɓi shahadarsu. Kuma muna ba wa 'yan uwansu da magadansu haƙuri, da fatan Allah ya ba su ladan dauriya akan ibtila'i. Jama'a, duk abin da haƙuri bai maganinsa ba, rashin haƙuri baya maganinsa. Waɗannan irin jarrabawar tana faruwa ga al'umma wani lokaci a bisa kuskure, wani lokaci a bisa ganganci ko zalunci. Amma koma ta yaya irin wannan ya faru, Abin da muke kiran al'umma shine a daure, a yi haƙuri, a ci gaba da bin haƙƙi ta hanyoyi na shari'a tare da bin doka da oda. Idan aka yi tashin hankali, 'yan uwanku ne maza da mata za su wahala. Shi yasa kullum rigima ba ta da amfani. Ko me za a samu in an kashe mutum, wanda aka kashe mutumin Rimin Zakara ne, wanda aka ji wa rauni mutumin Rimin Zakara ne, dukiyar da aka lalata dukiyar mutanen Rimin Zakara ne. Saboda haka kare rayuwa da dukiyar al'umma da mutuncin mutane shine a gaba. Kuma waɗannan abubuwa guda uku waɗannan abubuwa guda uku su Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta nanata mana cewa Allah ya katange su, ya daraja su, ya haramta wa wani yin wani abu da zai taɓa su.